Akasari matata tana ajiye wayar ta nan. Saboda abin da ke so da kai shine zan kira ta misalin ƙarfe 2. Biyu saura minti 5 ya kamata a ce kana ƙofar gidansu. Saura kamar kuma minti 2, ƙarfe 2 da cika. Ya kamata a ce ka iso bakin ƙofa. Wayarta za ta fara ringing daidai ƙarfe 2. Za ta tafi, za ta ɗauka. In ta tafi ɗauka, ina so ka biyo ta baya. Yayin da ka shaƙe ta kuma, ka samu na gaji? Kada ka bari ta katse wayar nan. Ina so in riƙa jin ihunta da hayaninta da ciwo da zafi da raɗaɗin zarar rai take ciki. Na samu wannan, na samu biyan buƙata. Ka ji ko?
Ok, to ba wani abu. Shi kenan abin da za mu.
Shi kenan. Ɗauki kuɗin ka je.
Na barka lafiya. Kuma ni na san kai mutum ne mai dabara. Za ka iya bincike a kai. Kuma ina so ka san duk abin da ya faru tsakanina da kai. Na san kana da shi a handset ɗinka. To ni ba a handset nake da shi ba. Ina da shi a video tapes. Saboda haka na barka lafiya.
Murmushi a dole da samari mata kun kalle shi. Kyalkyali na haska wa samari arziki na na tashi.
Kana jina ba za ka buɗe mun ƙofa ba.
Yaron ki ne ni ko zaman ki nake? In ke ta kika addani ki sallame ni da.
Kai bari ka ji in gaya maka, nan fa gidan mijina ne. Zan zo in taya hon da mota a bakin gate, kana jina ba za ka buɗe
Ki nan din, amma a da ke baki da zuciya ne? Ni ban taba ganin mace mara zuciya irin ki ba. Alhaji Safwan ya ce ka ki ƙara zuwa gidan nan. To bari ga miki dalilin da yasa na hana ki shiga gidan nan. Alhaji Safwan mai gidana da yake biya na albashi cash an kari shine ban umarni kan ƙara barin ki shiga wannan gidan.
Mijin nawa?
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa.
Wallahi zan taka ka da mota.
Mutum naki ne ba da umarnin ka a ƙara barin ki shiga, to halin ki ne isa ya ce ka ƙara barin. Za ki ture ni ne?
Kai zan maka rashin
Za ki ni namijin aure ne, kar ki ture ni. Ga miki gaskiya wallahi.
Wallahi zan taka ka da mota.
Da ki taka ni da motar ki gani. Da ku Alhaji Safwan ya taka ki gaba ɗayan ku da mota ke ma.
Zan taka.
Ba aiki nake yi a nan ba, ba zan bakki ki shiga ba. Bakin halin ki ne sa mijin naki yana ki shiga ciki ba. In kina da hali mai kyau zai kore ki ne.
Haka ka ce ko?
Kwarai kuwa. To na gaya miki, ni za ki mara zaman ki nake yi an gaya miki, to bari in gaya miki.
Kama ne?
Hauka da hankali duk a ƙwaƙwalwa suke, amma kowanne mazauninsa daban. Kuma kallo ɗaya tak ake waina a san taso. In ku ce ga an ɗaga ta to juya ta zai ko kuma sauke ta zai. Ba kuma a zo kullu a kasko sai an sa marmai. Idan ana so ya nake kyau, idan ba ka ba wallahi sai kin ɗauki wainan nan a ragargaje. Na gaya miki kuma next time kika da wulakanci da zan miki ko wallahi kare ma ba zai ɗauka. Ba ki da aiki, in kika wannan motar mu za ki nuna mota ko za ki yaudare mu da mota ne ba za ki ƙara shiga gidan.
Shi ya hana ni shiga gidana?
Allah ya Safwan ai.
Ni ko na san shi.
Amini na.
Eh to.
Wani aiki ne ya kawo mana mai kyau.
To.
Ina so a kashe matarsa kafin ya dawo cikin kwana 8.
Kashe matarsa?
Kasan baya ƙasar na Australia. To shine sai na ga ba wanda zai iya wannan aikin in ba kai ba. Shi sa zo wajen ka in gaya ma domin ina so ka tura yaranka sai su mun wannan aikin. Kuɗi dai akwai su.
Wannan ai ba wani abu mai wahala ba ne mu. Mu mun saba irin wannan kashe mutum a wajen mu wani abu ne? Ba komai ba ne. Kai akwai matsala guda ɗaya wadda take wakana a rayuwa taka. Kai illar ka ƙwaya ɗaya ce. Duk abin da za ka yi don riya kake yin sa. Ni kuma duk abin da za a zo min da shi akwai riya a ciki ko alama fi ba san sa nake ba. Don haka da kake wani magana kuɗi ko ni ma ba mai kuɗin ba ne.
Na tsaya na gane duk inda ka sa gaba da Allah. Kuɗi ne akwai. An tanaji kuɗi masu tsoka a wannan harkar.
Ka daidai ana nuna ma gaskiya kai kana gudu.
Yaro, in dai baka zama mara tsoro ba, baka zama mara kunya ba, wallahi billahi lazi zaman duniya ba zai ma daɗi ba. Kuma wallahi sai an keta ka, ba ma kai ba bayan bayan ka ma sai an keta ta. In dai baka zama mara kunya ba, ka ganni nan, wallahi ba ni da kyau ba ni da daɗi. Ba dai mutum ba sai dai Allah. Abin da nake so da kai, duk lokacin da mata Alhaji Safwan ta ƙara zuwa, ka kawo min ita. Ka kawo min ita.
Matar Alhaji Safwan, matar auren zan ɗauko in kama? Me dalilin da ya saka in kama ita?
Abin da za ka nuna mata cewa da ta zo neman mijinta, ka nuna mata inda nake, ka ce mijinta yana nan.
Ko da aka ban akan kan ƙara ban ta shigo akan me kuma zan ɗauko ta in kama ita? Ko kana da wani abu da kake nufi akai shi yasa ka kawo wannan gurin?
Nawa ake baka a gidan? Me kake samu a gidan wanda ni zai gagara umma linkin balinkinsa?
Za ka iya ninka min abin da ake biya na kenan a can?
Sai na linka ma linkin balinkin ɗinsa mana. Kai, yaro, ka dube ni taska ganni nan tsabar aƙida irin tawa. Tsabar aƙida irin tawa, ko Afghanistan bata kai na aƙida ba. Wanda suka fara rikici da su da Amerika, duk taurin kan Amerika ta zo ta sallama Afghanistan. To ko Afghanistan bata kai na aƙida ba. Kai bara ka ji in gaya ma ni ko gaba nake da mutum wallahi bana bin sa sallah.
Je kawai. A ci gaba da gashi kawai.
Nema alƙawari. Insha Allah ni kuma zan kama, dan ni akan kuɗi ba abin da ba zan iya yi ba.
A ai kayi dare yaro.
Nagode.
Mu da ina muka sa gaba kuɗi, daga ina muke kuɗi, ina za mu kuɗi. Mu kuɗin ne ma ya haife mu.
Kai, kan wallahi na gaji, baka ji da kafata take ciwo. Wannan tafiyar ta karewa, dan Allah ina za mu?
Kin gani ba na son gajan wuri, ke baki da haƙuri, baki da haƙuri wallahi. Ke gaggawa ce ke, ina ji shi yasa kuka samu matsala da mai gidanki. Kin dame ni, kin dame ni, kina ta safa da marwa dawafi kamar zaki jefi shaidan saboda kina so ki je ki ga mijinki ko mun taho, amma kin dame ni da surutu da nisa da nisa kika dame ni, mu je ki gaishe.
Ba haka ba ne, ka san ina da matsala wallahi shi yasa, amma na ga tafiyar ce mu shiga wannan lungun mu fita, mu shiga wannan lungun mu fita. Mun bi lunguna sun fi 50 fa a wannan tafiyar, dan Allah dan Allah.
To kuma ko rabi ba mi ba ba. Tafiya dan mun yi tafiya mun wuce loko 50 an gaya miki tafiya muka mai nisa, to yanzu nan gaba akwai tafiya wajen kilomita 150 a gaban mu. Yanzu ma muka fara.
To na shiga uku na, ka san ina da matsala, jiri ne yake ɗauka ta ma yanzu.
Ko mutuwa zaki ki ba guri zan nema an zauna in kin tashi mu ci gaba da tafiya ba, tausayin ki zan ji ba ke kika sa kanki a wala ba, ki hakura da shi mana dole ne. Kin ganin zaki wuce in kina son ganin mijinki Alhaji Safwan ki zo mu tafi, in ba kya so kuma ni kama gaba na tafi. Ciki mana ke kin fiye gaggawa da garaje sai ki dinga rabe rabe sai ka ce wata tsaka munafuka. Shige ki zauna. Tsoro yake ba dan kin ga fuskar sakokko ne saboda jadi ne da tsabar aiki. Bai iya mutu ba da kika gan shi in dai akan aiki.
Kuma dama na daɗe da rahotanni da ƙarfina da ƙarfin mulkina da ƙarfin isata akan ki faɗo cikin gidan nan, kuma yau Allah ya kawo ki. Safwan mun yi alkawarin cewa da shi zai yi tafiya kwana 8 zai dawo, kuma ya ce mun kafin ya dawo kwana 8 yana so a tura ki birnin Bani Ubaitu.
Alo, abin da za ka yi kenan.
Haka abin ya kama shi yasa ne miki munafuka.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Ba haƙuri hajiya, aikin riga kin shigo umar da ba za ki taɓa iya fita ba. Kuma kafin izo, kafin ki tafi birnin Ubaitu, sai mun dangana ki da gulubul kidmani, gulubul hayatar.
Cikin
Eh?
ke.
Shi ne mana ne miki magana kina kallon mutane.
Haka zan miki, rayuwa ce ta zama haka sai da haka. Ki yi haƙuri ba laifi.
Ka tura ta makirin ɗaki, za ta tarar da makira a ciki.
To ga ya rage kuma ni da kai kenan maganar hakkina.
Ka yi mun daidai.
Wato yau na san cewa za a da kai. Na san baka da tsoro.
Aikin ya ne na daɗe ina wannan aikin ba a taɓa samun kuskure ba. Yanzu maganar hakki kenan, maganar kuɗi da muka yi da kai.
Kuma tafiya ta za ta yi da kai.
Amma kuɗinka sai dai kai haƙuri domin ka zo a ƙwararren lokaci, saboda alherin da nake so umma yana da yawa.
Banki ne suka rufe?
An je za a karɓo kuɗin ne a banki aka ɗauke wuta, sai juma da awon zan baka.
Jama'a awwal.
Eh.
Ba ranka ya daɗe. In kai mun haka ba kai mun adalci ba. Ba kai mun adalci ba. Abin nan tun kafin jumada awwal aka ce za ka bani na to na biya ma bukatun ka na katsa abin da ba a biya na yanzu, kana sanin cewa a gidan nan ba a biya na albashi yanzu na daga mun sai jumada.
Dalla ya dalla, akwai mutanen da ne magana da su, wani sai Rajab, wani sai Sha'aban, wani sai Zulqida, wani sai Zulhajji.
Ba zai yiwu ba. Ba haka muka yi da kai ba. Ba haka muka yi da kai kuma ba zai yiwu ba saboda buƙatar ka ta biya abin da za ka yi min kenan to ba zai yiwu ba. Kuɗi na nake buƙata. Abuwa ɗaya zan iya ma ka bani a jumada ula. Dan ina barka zuwa Shawwal za ka iya barin garin. Ina sauraron ka bani kuɗi na ba inda na sai ka ban kuɗi na.
Ni kake nuna?
Na nuna ka.
Ni kake nuna?
Na nuna ka aikin alheri kake yi ta zan ji tsoron ka.
To,
Wace gudunmawa ka ba musulunci?
a
Za ka yi sa'in sa da ni? To na gane.
Za ka ƙure mun maleji.
Ƙwarai kuwa.
Mu je ka karɓa.
A gaskiya ba zai yiwu ba.
Amma ya za a yi mu haɗa abu kuma sannan ya zamanto kai gaba ɗaya ka watsar da mu? Ba zai yi ba. Kawai yanzu in gaya wanda ya kawo contract ɗin nan, in gaya mar ko me ai ko uwar watsa ce kawai a yi.
Kai, ina hankalinka yake? Ina tunaninka ike? Ina basirarka take? Hatta za ka nuna ni ka zo kai magana da ni. To duk abin da za ka yi ka je ka yi, duk wanda za ka je ka gaya wa ka je ka gaya. Kai ni ne gatan ka fa a rayuwa. Kar ka manta uwarka ta guje ka, ubanka ya guje ka, ni nan ni ne gatan ka, ni na tsaya ma. Ka ce za ka yi sa'in sa da ni, ni ɗin nan za ka ce za ka yi sa'in sa da ni. Kai, ni na koya ma fitsara fa, na koya ma rashin kunya, na koya ma ƙwace. Tun ina koya ma zara ido fa, na zo na koya ma kasanda, na zo na koya ma laɓe, na zo na koya ma ɓuya, har na zo na koya ma ka je ka yanke mutum, ka sari mutum, har na koya ma riƙe bindiga ka harbi mutum. Za ka zo ka ce za ka yi sa'in sa da ni? Kai ka san shekiyar kiɗa da 'ya'yan kanya kuwa?
Ni dai na gaya ma, ko ka ji ko ka so dole in gaya ma, in ba ka ba wallahi sai dai warwasi. Ba na tsoro. Kuma abin da nake so in gaya ma, da yake cewa iyayena sun guje ni, ba kai ka bata ni ba, na koyi sata ko na koyi fashi, kai ka koya min ai duk abin da kai na yi kai ne. Kuma na dai gaya ma, ko ka ki ko ka so sai na je na tona asiri.
To ka je duk wanda za ka je ka gaya wa, ka je ka tona. Duk wanda bai tona min asiri ba, Allah shi tona min asiri ne.
To kai danga yanzu ya ake so a yi ne? Eh? Kana tunanin da muke raba da Musa za mu raba da ku? Ka san ba zai yiwu ba. Ka san da wannan?
A gaskiya ba zai yiwu ba. Kura da cin bugu, gardi da karɓar kuɗi. Ya za a je mu je mu shawo wahala, amma ba zai yi a dinga kasafta abin nan kowa a bashi kasansa ba, sai ku dinga keɓewa kuna yin 50 60. Mu ba za a dinga kasawa, mu ma akwai na ƙasa da mu, sai a kasa kowa bashi kasansa. Amma mu yi amfani a dinga yin 50 60.
Gaskiya na ga abin da Hausa suka faɗa. Mun yi saki ɗan zaki ya girma. Amma ka san baka yi wannan girman ba. Maganar raba kuɗi da yake yi ba zai yiwu ba.
Shitu, gaskiya idan abin nan ba mai yiwuwa ba ne, kawai zan fasa kwai, zan ragargaza shi, kowa warin ya dama.
Danga, kwan ka fasa shi ya ragargaji.